Muhimman abubuwa guda uku wanda suke sababbi da WhatsApp ya saki zan bayyana muku a cikin bidiyon nan tamu ta yau. Abba Pocket Tech ne yake magana. Wannan bidiyon ta yau tana da matuƙar amfani domin zan nuna muku wasu abubuwa guda uku masu matuƙar amfani da WhatsApp ya saki. Abu na farko shine yanzu za ku iya tura hoto a matsayin HD, ma'ana a matsayin hoto mafi quality ba tare da kun rasa ingancin hoton ba. Idan kuna so ku tura, kai tsaye za ku shiga cikin WhatsApp ɗinku. Idan kuka shiga cikin WhatsApp ɗinku, kai tsaye za ku shiga gurin chat, sai ku danna kan alamar kyamara. Daga nan kawai sai ku danna alamar hoto, sai ku zaɓi duk hoton da kuke so ku tura a cikin gallery ɗinku. Kai tsaye wannan hoton, idan kuka zo daga sama za ku ga zaɓuka da yawa. A saman nan za ku ga gurin da aka sa HD. Gashi nan ina nuna muku. So da kun shiga gurin da aka danna HD, sai ku zaɓi na ƙasan, ma'ana highest quality. Kuna zaɓar wannan gurin, shikenan, hoton idan kuka tashi tura shi zai tafi a matsayin hoto mafi quality ba tare da ya rasa wani ingancinsa ba, zai shiga a matsayin HD. Abu na biyu da ya kamata ku sani shine WhatsApp yanzu ya ba ku dama na ku tura ƙorafi na duk wanda kuke tunanin yana takura muku ko yana takura 'yan uwanku wajen turo muku bayanan da ba kwa buƙata, musamman mutumin nan wanda ba ku san shi ba. Kai tsaye idan kuka tashi za ku tura, za ku zaɓi kan wannan posting ɗin da mutum ya yi. Kai tsaye sai ku danna report, sai ku bayyana abin da yake faruwa. Kuna tura, WhatsApp zai gani, zai ƙoƙari ya hana wannan abin yaɗuwa. Idan ma zai tura mutane da yawa, ta wannan hanyar za ku kare mutane da yawa domin kai ya cutar da su. So wannan abin yana da matuƙar muhimmanci mu sani mu dinga yi, domin wani abin za a turo ma, kai ka san abin illa ne, ba za ka yi ba, amma wani bai sani ba, ana tura masa zai shiga ya yi. So ta wannan hanyar za ku hana duk wani wanda zai ƙoƙarin ya tura bayanai wanda za su iya illatar da jama'a. Ta hanyar nan za ku iya maganin wannan. Sai abu na ƙarshe, wato shine yanzu WhatsApp yana ƙoƙarin ya ba wa duk wani mai amfani da WhatsApp dama a WhatsApp application guda ɗaya ka iya rijistar lambobinka da yawa. Misali, idan kai downloading WhatsApp application, WhatsApp Messenger ko WhatsApp Business, idan kai downloading ɗinsu, kai tsaye idan ka shiga gurin rijista, za ka fara rijista da lambar wayarka guda ɗaya wadda kake amfani da ita ta farko. Idan kai rijista, bayan ka gama za ka shiga gurin setting, za ka shiga gurin da za ka ga profile ɗinka. Idan ka danna daga can gefe, za ka ga wani guri an nuna "Sign into another account", ma'ana ka sake rijista da wata lambar daban. Ma'ana WhatsApp application guda ɗaya wanda za ka iya amfani da shi ka iya sa lambobinka duka gabaki ɗaya, ma'ana ka dunkule su application guda ɗaya ba tare da wani matsala ba, kamar yadda kusan hakan ana iya yi already a Telegram. So wannan shine bidiyon mu na yau mai matuƙar amfani. Kar ku manta da liking da sharing da subscribe da channel ɗina. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba.